Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce, kwance suke kamar dai jiya, don a yau ɗin ma baya ta bashi, ya saka hannu ya juyo da ita yana wasa da sumar kanta, ƙasa-ƙasa yana tambayar ta, "My girl, ina so ki sanar da ni damuwarki." Shiru ta yi don jin sabuwar sunan da ya laƙaba mata, My girl. Sai ta murmusa, sunan ya mata daɗi. Haka kawai ta ji kamar ta sanar da shi damuwarta don ta matsu a wuce wurin, ta san matsayinta a rayuwarsa. Gyara kanta ta yi tana mai ƙara naɗe kanta a jikinsa. "Zaid, ina da damuwa, amma ban san yadda za ka ɗauke ta ba." Sai ta yi shiru, sauke mata kiss ya a forehead ɗinta, sannan ya ce, "Go ahead and say it." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ta ɗau lokaci tana juya maganar kafin ta furta, "Zaid, wani matsayi nake da shi a rayuwarka?" Daɗa rungume ta yana murmushi, farin ciki fal cike da zuciyarsa ya ce, "Matsayinki mai girma ne, don ina mutunta ki, ina daraja ki, haka ina gudun ɓacin ranki." Daɗa shige mai tai tana faɗin, "Ban gamsu ba." Ɗago fuskar ta yayi ta zuba mai idanu, shi ma ya saka nasa idon cikin nata. Sai ya matso da fuskarsa daidai nata, ya ɗora lips ɗinsa saman nata, ya yi mata French kiss, sannan ya raba lips ɗinsa da nata, ya kalle ta ya ce, "You are so angelic and kind. I can't reject your charisma and karma. I must say that you are a gift from Allah subhanahu wa ta'ala to me. Without my knowledge, He blessed me with such a loving and caring heart trusted creature as my wife. You deserve more than what you can be described as a return to your goodness and love. And so, for that, I, Z. Mahir Muhammad, want to ask you, Bilkisu Muhammad Suleiman, to grant me the opportunity and second chance to love you and care for you, to protect and guide you from all their evil. I promise never to toy with your feelings and your dignity. I promise to be your slave, your companion, and everything. So please, I am pleading, can you grant me my request as a boss in superior position and a servant in inferior position? Ms. Bilkisu Muhammad Suleiman." Kamewa ta yi wurin kamar ba ta numfashi. What are her ears hearing? Kallonsa ta yi a hankali, ta hango tsantsar gaskiyarsa a fili, sai ya haɗe hannayensa biyu wuri guda alamun ta amince masa. Hannunta na ɓari ta kai kan nasa hannun, ta haɗe da nata ta sauke ƙasa tana kallonsa a hankali kaɗan kaɗan suna fitar da numfashi at the same time. Za a yi at the same time za a yi ba za a yi ba har suka haɗe bakinsu wuri ɗaya suka sauke ajiyar zuciya. Candy cuddle. Jan ta yi suka dawo position ɗin up and down, yana ƙasa tana sama. Yi suke yi babu ƙaƙƙautawa, kissing juna suke yi babu ji, yana nuna ƙwarewarsa, tana gwada mai irin tata ƙwarewar. Almost 5 minutes suna a haka, sai sauƙin ajiyar zuciya suke yi, kansa sara mai yake yi ba kaɗan ba, hatta da maganar gagararsa ta yi, sai kawai ya rinƙa shafa ta yana sauke ajiyar zuciya. Can dai ya yunƙura ya haɗa kalmomi ya shafo fuskarta yana tambayar ta, murya na karyewa ƙasa-ƙasa. "My girl, are you satisfied?" Daɗa ƙanƙame shi tai tana runtse idanuwanta, wato zafi da raɗaɗin da ta ji bai yi ringing a kanta ba. Tunanin bai yi ringing a kanta ba tuntuni, sai yanzu da ta natsu tana sauke ajiyar zuciyar.
Ajiyar zuciyar wahala da gajiya, do zafin ko kwatankwacin na daren farkonta bai kai ba. Amma yau ɗin ma ta ji a jikinta, don kuwa ta gurzu ba laifi. Hala mantawa ya da ita ɗin body size nata bai kai irin na manyan matan da ya kamata a yi musu haka by force ba. Kissing goshinta yayi yana faɗin, "Kin san in baki gamsu ba zan iya isar da ke. I'm a man, okay? Just tell me if you are not satisfied, hmm?" Bugu ta kai ma ƙirjinsa don ta san tsokanar ta yake yi. Mutumin da ba wata lafiya ce da shi ba, ina shi ina nanata wani coitus procreation. Riƙo hannunta yana murmushi don irin zamzam ɗin da ya ji. Bai taɓa jin irinsa ba a ranar farkonsu. It was more of novice shi da ita, don haka bai tantance ya bambancin tsakanin taste ɗinta da na ranar ba. But you know that spices now is more grooming than that of the first night. 30 minutes after, kwance suke cikin bathtub, yana baya ta kwanto mai ta gabansa. Bathtub ɗin cike yake da ruwan kumfa mai ƙamshin gaske. Hankalinsu kwance, idanuwansu lumshe, wasa yake yi da hannunsa a jikinta, tana sauraron sa. Hannunta ɗaya cikin nasa, suna wani roughly, in sun yi sai su yi murmushi mai sauti su ci gaba. Ya ce, "You know?" Kai bakinsa ya daidai wuyanta ya manna mata kiss, yana shinshinarta yana faɗin, "You are satisfied? Are you sure you are satisfied?" Banza ta mai, ta kai mai pinch a tafin hannunsa da ke cikin nata, sai ya yi saurin reacting, "Out daga tambaya." Dariya ta yi kaɗan ta ce, "Mm." Sai ya kuma kissing wuyanta yana magana da low tone, "You know, Ammi really proud of a giant man. Ammi ta iya haihuwa, ta iya raino, har girma na she is always conscious of what I'm doing. Duk abin da zan yi sai ta ce, 'Boy, be careful, ka san baka yi aure ba ko?' Then I used to wonder what her words are reflected to. Kin san Ammi doesn't allow me to take sugar at all. Wai ba ta son in saba da zaƙi da yawa. Hmm? You know what?" Ya tambaye ta, sai ta girgiza mai kai, ta ɗago kanta. Ta ɗan juya tana kallonsa sai ya ce, "I never know that she was saving me until now. Ai ke za ki faɗi sakamakon gwajin da na yi miki, don ke kaɗai kika san bambancin reality da fantasy da na gwada miki, ko ba haka bane 'yan mata?" Ya faɗi yana ɗage mata gira ɗaya. Saman hannunta ta mai cike da kumfa ta ɗaga daga cikin ruwan, ta ɗan bige mai baki tana faɗin, "You are shameless, Z." Dariya ya sosai ya riƙo hannun nata yana faɗin, "Tsakaninki da Allah akwai ɗa namiji da ya isa isar da ke yadda na isar da ke ne? Ko kina ganin akwai wanda ya haifi da zai nuna miki ya haifu kamar yadda na nuna miki ɗin yadda Ammi ta haifi jarumi?" Girgiza kai tai tana son tuno yaushe zai ya zama tantirin mara kunya. Kamar ya san me take tunani sai ya ce, "When did Zaid become so spoiled and naughty? Hmm?" Sai ta kuma kallonsa tana murmushi, ta kai hannu ta shafo fuskarsa tana sauke ajiyar zuciya. "Zaid, ka san komai game da ni. You even read my heart. You study me more than I study myself. I just wish that nothing can separate us. Nothing can create a hurdle between the two of us. I can't imagine spending a second in each day without your thought in my head and seeing you close to me. Please promise me, promise me that you will never leave me all alone because I'm used to you already. I'm used to your portions. Please, Zaid, don't leave me. Just stay with me all my life. Hmm?" Ƙara janta jikinsa yana ajiyar zuciya. Shi ya san Bilkisu ta gama mai komai tunda har ta amince ta aure shi a lokacin da yake helpless, unconscious, kamar gawa, ta yarda ta rinka ɗaukar burden deep a kanta. And she never get tired of caring for him. Tana tare da shi in all circumstances. Ko lokacin da ta bar shi kusan 2 weeks, ya ji a jikinsa, ya san ya rasa mai kula da damuwa da shi da duk wani ɗawainiyarsa. But he praised Allah Subhanahu wa Ta'ala and he will always do that For giving him a kind-hearted lady as his wife. He never realized that she is so special to him until shekaran jiya da ta sume a gaban idonsa. Ya ga kuma eh, ba fa farkawa za ta yi ba in ba wani abin ya yi ba, sai ya gode wa Allah. Don haka ita ma ta rinka ji kenan lokacin da yake kwance, bambancinsa da gawa numfashin da yake fitarwa ne. Haka take kula da shi, and after he regained conscious, sai ya rasa da me zai saka mata sai abin da ya mata da ya saka ta nesanta kanta da shi. Lallai ya tafka babbar asara for letting her go almost 3 weeks yana zaune cikin kaɗaici shi kaɗai. All those goodies are passing him by. My girl, you have me already. Baki buƙatar samun tabbatarwa akan haka, don you are all that I have. You cared for me when I wasn't able to care for myself, and so I am surrendering myself to you as the price for your humanly treatment to me. Ji ta yi kamar an tsunduma ta cikin aljanna, mijinta ya yarda da ita, me ya fi wannan daɗi? Shiru, ba su kuma yin magana ba, suna dai jin wani daɗi-daɗi a zukatansu, daɗin da baya misaltuwa. Bacci ne duk ya ɗauke su cikin bathtub ɗin, ba su ankara ba, bacci ne mai tafe da gajiya da jin daɗi. Ba su farka ba sai kusan 2 na dare. Ita ta fara farkawa, sai ta ji kamar she is hungry, ba ta san dalili ba. Da in ta ci abinci yanzu baya zama mata kamar da. A yanzu kusan sau shida take cin abinci a rana, sannan in za ta yi bacci ta farka, to dole sai ta nemi abinci. Jan jikinta ta yi daga nasa, ta juyo tana ƙara mai kallo, sai ta ga baccin yake, bai farka ba. Kallonsa ta rinƙa yi tana yaba kyautar da Ubangijinta ya mata na bata miji kamar sa. She knows that she doesn't deserve his love, duba da irin rashin kunyar da ta mai har da marinsa, sai dai saurin rintsa idanuwanta tana jin ba daɗi sam. Lallai he is a gentle guy and of course a hero, if not babu wanda zai ɗau abin da ta masa. Hannunta ta kai saman fuskarsa tana shafawa, can ciki ta ce, "Hero, wake up." Ji ya kamar ana taɓa fuskarsa, sai ya shiga buɗe idanuwansa a hankali har ya buɗe gaba ɗaya, sai ya saka hannunsa ya janyo ta yana faɗin, "Let's sleep, I'm sleepy, my girl." Shiru ta mai har ya rintsa idanuwansa, sai ta ce, "Hero, cikin bathtub fa muke." Murya ciki ciki ya yi alamar bacci nan tab a muryarsa ya ce, "My girl, this is our house, we can sleep anywhere, okay?" Shiru ta mai, ta koma ta kwantar da kanta a ƙirjinsa, ta lumshe idanuwanta don ta ga alamar bacci yake ji ba kaɗan ba, kuma kamar ɗaukar alhaki ne in ta takura shi don biyan nata buƙatar. Suna nan kwance har aka cinye mintuna 10, sai ta ji hunger ɗin na ƙaruwa, don haka sai ta lallaɓa ta zare jikinta daga nasa da dabara don kar ya tashi. Ta yi saurin yunƙurin tashi, amma sai ta ji hannunsa ya riƙo nata hannun. Saurin juyowa ta yi ta kalle shi, sai ta ga bacci yake yi, don haka ta murmusa tana mai girgiza kai. A hankali ta zare hannunsa daga nata, ta mayar mai cikin foamy water ɗin, ita kuma ta ɗauko hand shower ɗin ta yi pressing, ruwa ya fara fitowa. Sauri sauri ta yi raising jikinta ta fita daga bathtub ɗin. Bathrobe da ke saƙale a ƙasa Bathrobe da ke saƙale kusa da mirror ta ɗauko ta saka, bata ɗaure robe ɗin ba, ta ɗauko tawul ta naɗe kanta, sai ta buɗe ƙofar jacuzzi ɗin a hankali ta fita, sannan ta buɗe ƙofar toilet ɗin ta fito, tana tafe tana ɗaure igiyar rigar har ta bar ɗakin ta sauko ƙasa. Dube-dube ta shiga yi tana kallon gidan, rasa hanyar kicin ta yi, don haka ta shiga bin duk wata ƙofa da ta gani tana buɗewa har ta yi dace da buɗe ƙofar kicin ɗin. Tana gani ta yi hamdala ta shige, ba ta tsaya ɓata lokaci ba ta bubbuɗe drawers ɗin, sai ta hango tin ɗin Quaker Oat. Fito da shi ta yi ta ajiye, ta juya ta ga lita kusa da gas da ke kicin ɗin. Ɗaukar lita ɗin ta yi ta kunna gas ɗin mai ɗauke da hot plate shida, ta dubo ƙaramar pot very small. Ta tari ruwa a hand basin ta ɗaura bisa gas ɗin. Ta tafi ta yi mixing oat ɗin. Babu daɗewa ruwan ya tafasa. Ta juya cikin cup ɗin. Zuba komai ta yi ta juya ta ƙara ruwa don ta fi son shan ruwa-ruwa, especially first 18 days ɗin nan. Ta fi son shan oat kuma ruwa-ruwa, ba ta san dalili ba.
Zama ta bisa kan stool da ke kicin ɗin ta fara shan oat ɗin nan kamar ba za ta bari ba, har ta kai last spoon ta buɗe bakinta za ta saka, sai ta ji motsi. Wani faɗuwar gaba ne ya riske ta, bata tsaya duba ko wane ne ba, kawai ta saka ihu. Ai da gudu ya ƙaraso ciki, ya kai hannunsa saman bakinta yana ce da ita, "Hey, ni ne fa, stop panicking." Sai ta sauke ajiyar zuciya, ta mayar da spoon ɗin cikin kofin, ta juyo da wheel stool ɗin tana kallonsa. Harara ta aika mai da shi tana faɗin, "You really scare me, you know." Sai ya murmusa ya share mata gumin da yake bin fuskar ta ya ce, "I'm sorry, but I was looking for you. Cikin daren nan zaga gidan nan ne kaf ban ganki ba, only to find you here in the kitchen. What are you doing in the kitchen at this late hours of the night, baby?" Kallonsa ta cikin ido ta ce, "I was hungry. I couldn't control the hunger till morning." Ita dai ta idan tana shagwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Sai ya buɗe baki ya waro idanuwansa waje cikin mamaki ya ce, "Hunger?" Gyaɗa mai kai ta yi kamar ƙaramar yarinya. Sai ya saka hannu a waist ɗinsa ya ce, "My girl, kar fa in ji wai raguwar mace nake tare da ita. Hmm? How can you be hungry in just a single round? Wai kina jin yunwa. What if I decided to ride for five rounds? Me kenan zai faru?" Waro idanuwa ta yi kafin ta tura shi tana faɗin, "Dama kai mugu ne, ko a theater suite ba ka da tausayi. Shine har ni da nake matarka kake son gwada muguntar taka?" Dariya yana kallon ta, don shi tausaya mata yake yi yadda take tiny ɗin nan da shi da yake huge, ya za ta fara ɗaukar buƙatunsa, don tun da ya shige ta ya ɗanɗano baya jin zai iya daina shiga wannan kogon zuma. Gashi daga dukkan alamu matar tasa raguwa ce. "My girl, I'm not a monster. You know that. Kawai ke kike min wannan kallon, dama can ba son gani na kike yi ba." Sai ta ɗan murmusa tana tariyo irin ƙurar da suka tayar ita da shi a asibiti. Shi ma tunawa ya yi, sai ya murmusa ya ɗaga ta daga wheel stool ɗin. Ta sauko ƙasa, ya rungumo ta ta gefe yana tambayar ta, "Baby, kin taɓa tunanin mace za ta iya conceiving a one shot?" Kallonsa ta tana girgiza kai ta ce, "I doubt, but yana faruwa, it is possible." Tafiya suka shiga yi, suna tafe yana nazarin abubuwa da dama, sai ya kuma tambayar ta, "What if babu proof na conception, me za a kira wannan?" Dakatawa ta yi ta jiyo suna kallon juna, ta ce da shi, "You are a doctor, you are specialized, thereby ya kamata ka sani babu macen da za ta ɗau ciki babu alamomi ko kaɗan ne ta yi hitting jackpot ɗin." Don haka sai kuma tambayar ta cikin zaƙuwa, "Ya kuma alamomin za su kasance?" Cikin ƙosawa da maganar don ta fara jin bacci, "Of course, ka san akwai yawan bacci, heartburn, nausea, vomiting, headache, craving, ptyalism, waist pain, lower abdominal pains, you know suna da yawa, wasu sai late at pregnancy suke manifesting. Wait, are we in a lecture room? Please hero, I'm sleepy, okay?" Kallon ta yana gyaɗa mata kai yana murmushi, don ya gano exactly what he want to know tattare da ita, so he shall allow her to rest. Yana murmushi ya kai hannunsa ta ƙasa ya ɗaga ta sama yana kallon ta. Ta yi wrapping hannunta ta wuyansa ya mata one side smile, sannan suka bar kicin ɗin. Tun a hanyarsa ta komawa ciki ta fara bacci. Bai lura ba sai da ya ji nauyinta ya ƙaru, sai ya leƙo da fuskarta. Ya ga bacci take da gaske, sai ya girgiza kai kawai. Ya ci gaba da haurawa har suka kai ciki ya kwantar da ita, shi kuma ya koma ya rufe ƙofar, ya dawo ya kwanta kusa da ita. Tafe take tana faman tambayoyi, ta sha ado wanda da zarar ka kalle ta za ka san cewa ta jiƙu da kuɗi kuma ba ta da wata matsala mai tsanani. "Alawiya, ina holder ɗin ne? Wai tuntuni ina faman kiran ki amma sai sumi-sumi kike yi kamar wata taliyar da ta ji ruwa. Ina kike?" Cikin hanzari ta amsa mata da, "Gani nan zuwa Hajiya, wallahi Ruƙayya ce bata gama haɗa kunun ba, shi yasa ban fito ba sai yanzu. Sai yanzu ta gama." Tsaki ta ja tana mai kallon agogon hannunta, ko da ta kai dubanta har 10 a.m. ya gota, sai ta kuma ɗaga murya cikin faɗa tana cewa, "Ku kawo min haka nan, wani irin breakfast za a kai ma mutane by this time?
Ta kuma jan tsaki. Minti 2 ba su ƙara ba suka shiga fitowa da basket kala-kala har kala uku masu kyawun gani da tsari. An rufe su da covers. "Ku min shiru don Allah, haba." Ta kuma yin tsaki tana mai ba su hanya. Suka fita zuwa inda motar take, suka buɗe suka rinka loda basket ɗin har suka gama suka dawo suna sanar da ita. Fita ta yi ta yi hanyar motar, ta shige haɗi da danna hon, aka buɗe mata gate, ta tayar da motar ta fita. Tana fita ta danna hon sai ga motar Hajiya Madina ta fito. Winding glass window ta yi ta ce, "Ban gane ba, ya haka Hajiya?" Murmushi Hajiya Madina ta yi ta ce, "Ke dai mu tafi, yi gaba zan biyo ki a baya. Wani wurin zan fara branching." Da mamaki ta ce, "To mu tafi a nan mana, sai mu tafi can in ya so sai mu wuce." Saurin dakatar da ita Hajiya Madina ta yi tana faɗin, "Breakfast ɗin kuma fa?" Sai ta gyaɗa kai tana faɗin, "To sai kin zo." Daga haka suka ɗaga wa juna hannu, Hajiya Zinat ta yi gaba, sai Hajiya Madina ta bi bayanta. Suna kaiwa ƙarshen street ɗin suka raba hanya. Hanyar Afo Hills Hajiya Zinat ta ɗauka, yayin da Hajiya Madina ta yi hanyar Galadimawa. Gudu take yi yana binta akan dole sai ta zauna a gida, don shi bai yarda da wani zuwa ofis yau ba, shi ma ɗin don dole ne, amma ta ce ita fa sai ta tafi. Daga nan ta yi gida don tsoron haɗuwarta da Umma take yi.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.